Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 34. Minti 2 Zulfa bata yi a gidansu ba ta fahimci akwai matsala. Tana zaune suna gaisawa da Dad, wanda a falon ta same shi. Ashraf ya zo ya wuce su, ko kallon inda suke bai yi ba. Tana masa magana ma ya share ta. "Dad, ka kalli abin da Ashraf yake fa. Wallahi Mom ta ɓata yaron nan. Iskanci, yana ganin mutane gaisuwa ba zai tsaya a yi ba." Dad ya bi ta da uhum. To me zai ce? Shi da yake uban Ashraf ma bai samu gaisuwar ba sai ita yayar Ashraf. Bayan ta gama ƙorafin sai ta fara rara gefe tana maganar motar ta na bata matsala. Yanzu ma haka daga wajen gyara ta karɓo ta. Ta haɗa da cewa, "Dad, ka min kyautan 10 years wedding anniversary mana. Ashraf ma fa mota biyu yake da shi." Dad ya ɗago ya kalle ta. Bai sani ba ko zaman da 'ya'yansa suka yi a waje daban-daban ne ya sa halayyarsu ta bambanta, ko kuma dai ya gaza ne ta wani wajen. Tun kan Zulfa ta yi aure kullum cikin ƙorafi take, an yi wa Su'ad kaza, ita ma a mata. Ai Ashraf ma an masa kaza, ko kuma an bar shi yayi kaza, ita ma sai an bar ta. Ya kasance kamar competition take da 'yan uwanta. A lokacin da ta dage sai ta auri Tahir, babban uzurinta shine ai Su'ad ma ba auren dole aka mata ba, don haka ba za a hana ta wanda take so ba. Yana ƙoƙari matuƙa akan lamarin 'ya'yansa, amma idan Zulfa ta fara ƙorafin ba a mata abu ba, sai ka ɗauka da gaske Ashraf da Su'ad kawai ake kyautatawa a gidan. Har ga Allah, ko 'ya'yan marigayi Malam Umar da ya riƙe, ya yi ƙoƙari a kansu daidai gwargwado. "Dad, na sa rai a motan ko?" "Wani mota?" Mom ta faɗa daidai za ta zauna. "Mom, maganar mu da Dad ne fa." "Dama maganar mota ya kawo ki, ba duba mahaifinki ba?" "Kai Mom, ba dama mutum ya faɗi buƙatarsa? Inda Ashraf ne da tuni kin sa baki." "Tabbas zan shiga maganar Ashraf tunda ɗana ne. Mom, ni kuma fa?" "Matar Tahir." Dad ya katse maganar da cewa, "Ina ɗana?" Zulfa ta rufe bakin da ta buɗe lokacin da Mom ta kira ta da matar Tahir. Ta ce masa Tahlil yana gidan abokin dadinsa. Kwana na huɗun sallah Kaisa ta dawo Abuja. Abu biyu ne ma ya dawo da ita da sauri haka. Na farko za ta yi monthly clearance ɗinta, na biyu kuma saboda bikin da za a yi. Babu abin da ya canja da ta dawo, don kamar dama jira ake ta dira a gidan a lafta mata kaya. Aiki suke na gyare-gyaren gidan saboda biki. Biki akwai daɗi, akwai kuma wahala ga masu ayyukan gida. Ranar Sunday ta shigo Abuja, Monday ta je ta yi clearance. Lokacin da ta je office ɗinsu karɓan clearance form, ta tambayi Ashraf, aka ce mata ai baya zuwa. To ko dai ya koma inda ya ce ne? Ta ɗauke kanta daga wajen. Ko ma ina yake, ai duka nasu ne. Ranar Laraba za a fara biki, don haka ranar Talata baƙi suka fara sauka, duk da wasu sun zo tun ranar Litinin. Kaisa da Maryama ne ke da alhakin bawa baƙi masauki. Dama Hajiya ta lissafta musu inda za a sauke mutane. Abin da Kaisa ta lura da shi shine, ‘yan uwan Hajiya suna da wadataccen waje, amma ‘yan uwan Abba an cunkusa su waje guda, wasu ma har ɗakinsu aka kawo su. Kaisa ihu ne kawai bata yi ba, saboda yadda jeka ka dawon aiki yake wahalar da ita. Amaryar da ake wa wannan hidimar ma da sun yi ido huɗu da ita sai harara. Kaisa kuwa ko a jikinta. Ita murna ma take Sabira ta shiga taitayinta, ta nutsu za ta auri masoyinta na farko. Duk da sau biyu ta taɓa kallon Khalid, amma ita kam gara mata shi akan wani Ashraf da Sabirar ke ta tada jijiyar wuya a kansa. Khalid looks calm, irin mazan da idan suka so mace za su so ta tsakani da Allah, ba za su dinga nema-neman mata ba. Amma Ashraf, dogo zangalamo ɗin nan kam, daga idonsa za ka gane ba shi da alƙibla, ba zai iya riƙe mace ɗaya ba. Ranar Juma'a sai ga kiran Baba wai sun shigo Abuja. Kaisa har da tsallenta, bata ɗauka Baba zai zo ɗaurin auren nan ba. Duk da Abba ya gaya mata har Jos ya sa aka aika wa Baba katin gayyata, kuma baban ya ce zai zo. Ai kuwa ta ce za ta zo inda suka sauka su gaisa. "Hotel ne fa, ki yi zaman ki, gobe zan zo na duba ki." "Kai Baba." "Ki zauna, ni ma a gajiye nake." "Haba Baba, haba Baba," ta fara buga ƙafa. "Zainab!" Hajiya ta ƙwalo ta. Tsabar bikita ko sallama bata yi wa Baba, ta amsa da na'am. Ta haura stairs da gudu har suka ci karo da Ya Salim. "Take it easy smally, zaki faɗo fa." "Haba haba." Yadda take hawa da saukan stairs ɗin nan, inda ita mai ƙiba ce sai ta rage kilo 10 saboda hawa da saukan nan exercise ne mai zaman kansa. Babu wanda ya san abin da ke wanzuwa a cikin ran amarya ranar ɗaurin aurenta. Bisa hasashe za a iya cewa wasu amaren cike suke da farin ciki.
Suna Allah Allah a ɗaura auren su zamo mallakin mijinsu, su amsa sunan matar wane ko Mrs. Wance. Ga wasu amaren kuma rana ne da suke fargaban ya za a yi a yi shagalin biki a gama ba tare da an samu matsala ba. Sannan ta ya za su sha ado, su yi kyau, su fito a hotuna masu kyau yadda za su watsa a duniyar yanar gizo. Wasu amaren kuwa tunanin haƙƙoƙin da zai hau kansu suke idan an ɗaura aure, inda za su tashi daga yin abu a gaban kansu zuwa tambayar izinin miji kafin su aiwatar da kusan komai da ya shafi rayuwarsu. Wasu tunanin daren farko ne fal a zuciyarsu, me za su tarar, da zafi, ba zafi, da daɗi, ko kuma gyaran da aka yi ya yi kyau, zai gane, ba zai gane ba, ya iya, bai iya ba, me zai faru idan ya gane, zai tambaya, zai yi shiru. A ɓangaren amarya Sabira, tunanin yadda za ta kashe auren da ake shirin ɗaurawa take. Duk masifa da wulaƙanci da gaya wa Khalid cewa ta daina son shi bai sa Khalid ya ji haushi ya janye ba. To idan aka riga aka ɗaura auren, me za ta yi masa da zai sa har ya ji haushi ya sake ta? Ta san Khalid akwai haƙuri, wannan shaida ne da za ta masa ko a gaban Allah. Haka dai ta dinga waskewa tana sake fuska, tunda ko a daren kafin ranar ɗaurin aure sai da Hajiya ta ja mata kunne. Abin ma ya koma kamar iyayenta ne kaɗai ke murnan bikin, kuma suke Allah Allah a kai ta ɗakin mijinta. A ɓangaren Hajiya Halima Wali, sai shiga da fita take tana sanya kaya na alfarma da gwalagwalai masu tsada. Da ka ganta ka ga uwar amaryar Sabira da ango Abdulkarim, tunda double wedding ake yi. ‘Yan uwanta kusan kaf ɗinsu sun zo mata, sai waɗanda ba sa ƙasar. Hatta hajjarsu an kawo ta, duk da ba wani lafiyar ƙafa gare ta ba, don da sanda take dogarawa. Biki ne na a zo a gani wanda aka mishi tanadi kuma aka kashe kuɗi. A wajen ɗaurin aure Dad ya ƙara jin sha'awar ina ma auren gantalallen ɗansa ake yi, da zai fi kowa murna. Wasu lokutan idan ya shagala da tunanin halayen Ashraf, sai ga kamar bashin da ya ciyo ne ɗansa ke biya yanzu. An yi zamanin da shi ma kuɗi ya rufe masa ido, an yi zamanin da ƙuruciya da lafiya suka ƙarfafa masa gwiwar neman mata ƙasa-ƙasa ta yadda ba kowa zai gane ba, don yawanci sai baya ƙasar ko kuma ya je Lagos yake ɗan taɓawa. Ya tuba, ya yi istighfari, har yau kuma yana kan neman tuba. Amma sai da ɗansa ya ɗauko mummunan halin da ya bari tun lokacin da ya shaƙo ƙanshin mutuwa ya dawo, saboda Allah ya yi zai yi nisan rai. A masallaci Abba ya haɗa shi da baban Ƙayisa, suka gaisa, ya ƙara yabawa hankalin Ƙayisa. Don kuwa mahaifinta mutum ne mai dattako da kamala. Daga ɗan tattaunawar da suka yi kafin a watse, ya fahimci mutum ne mai tsananin tawakkali da son manzon Allah. Da ya masa jajen rasuwan iyalinsa da iftila'in da ya same shi lokacin faɗan Jos, Baba cewa ya yi, "Alhaji mai kuɗi, tun kafin na haɗu da Hauwa, Allah ya rubuta mata ta hanyar da za ta tafi kenan. Farin ciki na a kullum shine ina da yaƙinin tana cikin rahamar Ubangiji." Irin mutanen da yake son haɗa zuri'a da su kenan. Yana son ‘yar da za ta tunasar da Ashraf ɗinsa cewa duniyar nan ba matabbata ba ne, an zo ne a ci kasuwa a watse. Har musayar namba sai da suka yi kafin a rabu, bayan Dad ya yabi halayen Ƙayisa a fakaice yana neman ƙarin bayani ko an mata miji, Baba ya ce tukunna. Da daren ranar Asabar aka yi dinner. Wannan ne karon farko da Ƙayisa ta halarci dinner. Bata so zuwa ba ma, Khalifa ne ya jawo ta. Dole ya ce sai sun je, don haka bata isa ba. A teburin su Khalifan ma ta zauna ita kaɗai cikin maza cousins ɗinsu. Ta ɗan ji nauyi da farko, daga baya ta sake, don kuwa kusan dukkaninsu sa'anni ne, waɗanda suka girme ta ma bai fi da 3 to 4 years ba haka. Duka a waje ɗaya aka yi dinner, Sabira da angonta, shi ma yaya Abdulkarim da amaryarsa. Abun ya ƙayatar kam, tunda dama haka ake dinner, ba waje ne da za a yi karatu ba, balle ka yi tunanin za a yi kabbara da salati. Sai dai duk yadda Khalifa ya so Ƙayisa ta yi rawa, ba ta yi rawa ba. Ta dai more wa idonta don ta kalli 'yan mata da samari da suka yi rawa, har ma da hajiyoyin da suka fito suka girgiza kafaɗa. Wanda ya yi tunanin Hajiya Halima ba za ta yi rawa ba ma, zancen yake so. Hajiya Halima Wali ta cashe sosai kuma an watsa mata kuɗi. Yadda ta case ma ita amaryar ba ta yi rabin haka ba. Kada ki sake ki faɗa wa namiji kin kwana da wani. Kada ki sake ki gaya wa namiji cewa bai kai namiji ba ko kuma akwai namijin da ya fi shi. Wataƙila ya kamata kowace mace a koya mata wannan karatun kafin ta tafi ɗakin mijinta. Allah yana son sirri, shi yasa ko a bincike akwai limit ɗinsa. Shi kuma wanda Allah ya sirranta sirrinsa, Sai ya kama kai, ya yi istighfari, ya nemi yardar Allah da jin ƙansa, ba wai yardar miji ba. Babu fargaban ya aka yi, me ya faru, me zai faru a ran Sabira lokacin da aka kai ta ɗakin mijinta. Saboda ita da shi ɗin sun san a ina suka yi farkonsu. Sai dai yayin da Khalid ke ta marmari yake kuma godiya ga Allah da yasa bai ci amanar Sabira ba. Ita Sabira ta ci amanarsa kuma tana ƙoƙarin cin amanarsa. Dukkansu a gajiye suke, shi yasa Khalid bai zo da niyyar raya sunnar aurensu ba. Sai dai tun daga batun taso mu yi sallah, Sabira ta ja tsaki ta buga ƙirji ta ce kar ma ya zo kusa da ita. My queen, dan Allah ki ajiye makamin yaƙin nan tunda an riga an ɗaura mana aure. We are both tired. Na sani, ki tashi mu yi sallah sai mu kwanta. Ni fa akan bakata nake malam, bana son aurenka. Ka fita min a ɗaki tunda kana da naka ɗakin, bacci zan yi. Sabira, ya faɗa murya a karye, gani yake duk borin da take saboda stress na aure ne. Dan ya yi tambaya an ce masa mata na samun tsananin fargaba idan aurensu ya matso kusa. Amma yanzu a daren aurensu tana furta wannan magana, it's beyond anxiety. Queen, me matsalar ne? Let's talk. Ban gane miki ba kwanan nan. Idan na yi laifi ne ki gaya min dan Allah. Khalid, ka sake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabira, what are you saying? Yau aka ɗaura auren mu fa. Yes, yau aka ɗaura auren da bana so, kuma na nanata maka cewa bana so. Why? Why are you like this? Sabira, I know you love me. Irin son da kike min yasa kika amince da ni. Sabira, kin min soyayyar da kin bani kanki going against our religion and culture. Kalamansa suka ratsa ta. Tabbas akwai lokacin da take jin son Khalid, amma yanzu kam babu, ko kuma ma dai soyayyar ta ɓuya, yanzu wani take so daban. What did I do to you, Sabira? Wani laifi ne kika tsane ni haka? Ba laifinka ba ne, I just ta tsaya. Cikin talatainin dare, kusan duk 'yan biki sun watse, kila kowa ma ya kwanta ana huta gajiya, amma amarya na ƙoƙarin ruguza auren da ko kwana ɗaya bai yi ba. Sabira, ki gaya min please. A hankali ta furta, I met someone better than you. Ya baza ido yana saurarin ta, zuciyarsa na dukan ƙirjinsa duk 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 duk. In bed, ta karisa maganar, ita kanta maganar na mata ɗaci a baki. Khalid ya ja baya da sauri. Kada ki taɓa gaya wa namiji cewa kin kwana da wani namiji. Wannan karatu ne mai zaman kansa. Kada ki taɓa gaya wa wani namiji cewa wani namijin ya fi shi. Aya ta biyu a karatun zaman lafiya da namiji kenan. Hawaye ne suka fara ɓuɓɓulo masa, nadama, haushi, tsoro da fargaba suka mamaye shi. Ƙila da bai nemi Sabira kafin aure ba, da ba za ta taɓa gane bambancin shi da wani ba. Da dai bai neme ta ba, da dai soyayyarsu bata cakuɗe da ƙazanta ba, da dai, da dai, da dai. Kafin biki, aiki, ana biki, aiki, bayan biki, aiki. Wayyo bayana, Kaisa ta faɗa lokacin da ta samu ta miƙe bayanta a kan gado. Kwankwasonta kamar zai rabe daga sauran jikinta. Tsakiyan bayanta kuwa kamar an saka mata wani rodi ne mai shegen nauyi. Ta rufe idanunta tana ƙoƙarin neman bacci don jiya kam bata iya baccin kirki ba. Za ta iya cewa baccin da ta yi bai kai awa 3 ba. Da sassafiya kuwa aka tashi aka fara tattara gida yayin da 'yan biki ke shirin komawa garuruwansu. Ta yi ƙoƙarin ɓoyewa a ɗaki, amma haka Hajiya ta sa aka kira ta, ita da Maryama dama an musu kashedin yadda za su raba souvenirs na biki. Yadda ake raba abubuwan, Kaisa ta kasa haƙuri ta tambayi Maryama menene wannan bambancin. Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta ce mata souvenirs ɗin na Hajiya ne wanda Abba ya yi sun ƙare. Kaisa ta taɓe baki. Hajiya dai Hajiyar ce kawai, ba za ta taɓa canjawa ba. Wato nata nata ne, sannan na Abba nata ne. Gashi dai tana nan da baƙi, amma da ta ɗan ga gittawar su Kaisa za ka ga tana ta aika musu saƙo da idanu. Zuwa yamma Kaisa ta gaji ba kaɗan ba, idanunta har rufuwa suke yi. Maryama ta samu ta bar gidan ta bi baƙin da suka ce za su je gaida Alhaji Mai Kuɗi yayan Hajiya. Khalifa ne ya kira ta, tana zaune tana cin abinci. Sai loma take saboda yadda yunwa ya riga ya ci ta har jikinta ɓari yake. Ga abinci a gidan amma bata samu damar zama ta ci ba. An gama biki an kai amarya amma mutane sai tuttulowa suke yi. Sadda take neman abincin ma babu a ƙasa, sai da ƙyar wata aunt ɗinsu ƙanwar Abba ta nemo mata take away. Tana ɗaukan kiran ta ce ɗan uwa, ai kuwa shinkafar da ta ci shaƙe ta ta fara tari. Gashi ragon azanci ba ruwa a gabanta. He, kar ki yi magana, ki nemi ruwa ki sha, ya faɗa yana yi mata sannu.
Da ta samu shakar ya sake ta sai ta ce, "Wallahi ba ruwa a nan kuma bana son sauka ƙasa. Ki zo ɗakin Yaya Abdul. Kana nan ne?" Mm. Ai da sauri ta miƙe ta wawuri gyalenta da sauran takeaway a hannu ta bar ɗakin. Ɗakin Yaya Abdul ne kawai babu baƙi. Dan nan Khalifa yake kwana da shi da wani cousins ɗinsa, kuma ya tafi yau da safe. "Nan ka ƙaura?" Ta tambaya lokacin da ya buɗe mata ƙofa. "To ya zan yi? An jibga min tsohin mata a ɗakina." "Bari Hajiya ta ji ka kuwa." "Ta ji ni mana, ni yanzu ɗakin nan kafin na koma ciki sai an disinfecting ko ina. Da ke sauro aka zuba a ciki ko? Kin ga ɗazu da na shiga, na ga wata mata ta baza abinci a kan bed ɗina tana ci?" Gaisa ta sa dariya. Ta zauna bakin gado, ya kawo mata ruwan gora mai sanyi a firij da ke ɗakin. "Ni fa bacci zan yi don wallahi na gaji da zirga-zirga." "Ai wallahi baka kai ni son bacci ba. Ka ji bayana kuwa?" "Bari in miki massage." Kaisa ta harare shi. Sai da ta cinye abincin ta ce za ta kwanta kaɗan don ta samu ta huta, idan ta je ɗakinsa za a dame ta. Suna ɗan hiran biki sama-sama bacci ya tafi da ita. Khalifa ya ƙura mata ido, wani ɓangare na zuciyarsa na motsawa domin ta. Ba zai iya cewa ga takamaimai lokacin da ya fara jin wani abu game da ita ba, amma cikin 'yan kwanakin nan da ita yake kwana ya tashi. Ya ɗan gyara mata kwanciyarta, ya fito ya rufo mata ƙofa da key. Gara ta sha baccinta, idan an yi sallar magariba sai ya zo ya buɗe ta, zuwa lokacin ta ɗan huta, za ta samu kusan awa 1.5 tana bacci. Yadda aka sha biki a gidan Alhaji Sani Muƙaddas da matarsa Hajiya Halima Wale, haka nan ma gidan Alhaji Mai Kuɗi aka samu cikowar 'yan uwa da suka zo biki kuma suka sauka a gidan. 'Yan uwa sai cewa suke saura bikin Ashraf. Dad ya dinga amsa musu da insha Allah yana nan tafe. Shi Ashraf ɗin ma gaba ɗaya bai zauna a gidan ba, ana saura kwana 3 ɗaurin aure ya ɗau jakarsa ya ce da mom sai bayan biki zai dawo. Cikin 'yan uwa an samu wanda suka yi wa Dad tayin 'ya'yansu ko za a haɗa su zumunci da Ashraf, ya ce musu kada su damu, akwai wanda Ashraf zai aura. Tunda Khalid ya bar gidan tun jiya har aka yi kwana 3 babu shi babu dalilinsa, wannan ya sake tsoratar da Sabira. Ba dai zuwa ya gaya wa iyayenta abin da ta faɗa masa ba. Duk ta bi ta fige, ko abincin da ake kawo musu daga gidan su Khalid ɗin ba ta iya ci. Tana zaune bakin gado ta saka waya a kunne. Lamban Khalid take kira kuma baya shiga tun ranar da ya bar ɗakin ta. Da ta kira sai kiran ya katse da kansa. Ta sake kira, still yana sake katsewa. Kiran baya ma bayanin "user not reachable", kawai yankewa yake. Zuwa kwana ukun nan ita ma hankalinta bai kwanta ba. Zuciyarta na jaddada mata rashin kyautuwar abin da ta yi. A wani ɓangaren tana tuno da maganar cewa idan fa Khalid ya sake ta, Abba ba zai bar ta haka ba. Can kuma shaiɗanin da ke ruɗinta sai yake sake rura mata cewa idan ma Abba ya ce ta bar gidansa, ai akwai gidan 'yan uwa da yawa, sai ta ma koma gidan su Ashraf ta nemi soyayyarsa da kyau. A kwana na 7 sai ga Khalid. Tana kwance duk abin duniya ya ishe ta, ya faɗo ɗakinta babu sallama, sai jin kiran sunanta ta yi. Ta miƙe zumbur tana kallon sa. "Khalid," ta kira sunansa ganin wani irin faɗawar da ya yi, babu wani fara'a ko annuri a fuskarsa. "Khalid," ta sake kira jikinta na rawa. "Sabira, ki haƙuri, na tirsasa miki dole kin aure ni. Da kin min wannan bayanin kafin a ɗaura aure, da ni da kaina zan roƙi Abba a janye auren mu a aura miki namijin da ya kai namiji." "Khalid, I'm sorry." "Kar ki damu fa. Kina da ra'ayin auren wanda kike so. Kamar yadda kika buƙata, zan miki abin da kike so." "Khalid." "Na sake ki saki ɗaya." Just like that. Lafazin saki ya datse abin da aka ƙulla sati ɗaya da ya wuce. Auren da aka kashe miliyoyin kuɗi aka shirya shi. Maimakon ta ji daɗi sai tsoro da nadama ya shige ta. Lokaci guda ta fara hasko irin rayuwar da za ta yi da sunan ita ɗin bazawara ce. "I'm sorry, Khalid." Ta yi ƙoƙarin taɓa shi, ya ja baya da sauri. "Ina son ki Sabira, kuma ban yi nadamar soyayyarki ba. Abu ɗaya na yi nadama shine ni ne silar faruwar komai. Ina addu'ar Allah ya yafe min da kuma yafe miki abin da muka aikata." Khalid bai amsa mata ba, ya tafiyarsa ko ƙofar ɗakin bai rufe ba. Ta tsuguna a tsakiyar ɗakin ta fashe da kuka. Sai yanzu abubuwa suke dawo mata, soyayyarsu, farkon haɗuwarsu, farkon tarayyarsu. Kamar wacce aka share wa memory suka dawo, haka ta dinga tariyo zamanin soyayyarsu. Duk da dai ba ta jin irin son da take masa a baya, amma soyayyarsa da kulawarsa gare ta ya sa ta jin wani nadama da dana sanin abin da ta masa.